Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shiri ne wanda ke bawa 'yan siyasa dama domin su yi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu tare da bayyana wasu muhimman batutuwa da suke ganin cewa idan aka zaɓe su a matakai daban daban za su iya kawo wa al'ummominsu a ko'ina. Inda yau ma kamar kullum suna na Abdul Fattah Hassan dan jagoranci shirin, inda za mu yi dubi dangane da wato siyasar 2023. Zuwa yanzu dai a iya cewa an yi mai wuyar, an yi zaɓen shugaban ƙasa, wato kuma an tabbatar da wanda ya yi nasara a hukumance, wanda a yanzu dai jajibere kusan yanzu kwanaki 3 ya rage ana ta fama wato shirye-shiryen zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da za a yi ranar Asabar 11 ga watan Maris idan Allah ya kai mu. A yau za mu yi dubi ne dangane da wasu muhimman batutuwa tare da nasarar ita jam'iyyar APC da irin wasu kalubalen da ake ganin cewa za su iya tunkaranta da dai makamantansu. Inda yau shirin ya karɓi matashin dan siyasa kuma mataimaki na musamman na watsa labarai na ofishin mataimakin shugaban kasa, Farfesa Yemi Osinbajo, wanda kafin na kai ga faɗin sunansa bari mu je mu ɗan numfasa alabashi da muka dawo shirin sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari.
Hello.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja.
Ina live program, kana ta kira na.
Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar yadda na gaya muku cewa a yau shirin ya karɓi matashi ne wanda yake kuma za mu iya cewa wato mai suna wato Ibrahim Bature, wanda aka fi sani da Sallama, kuma mataimaki ne na musamman akan watsa labarai na ofishin mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo. Barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Malam Abdulfatah.
To alhamdulillah, yaya zaɓe?
Zaɓe alhamdulillahi, mun yi nasara a jam'iyyar mu ta APC kamar yadda Baba Buhari ya nuna ma 'yan ƙasa kafin a yi zaɓe cewa al'ummar Najeriya sun gamsu da kamun ludayin shi, kuma in Allah yadda za su sake maimaita jam'iyyar APC.
Za su ba shi dama.
Yawwa, to kuma hakan ya yiwu insha Allah.
Na'am. To amma idan ka kalli zaɓen daga farkonsa zuwa ƙarshensa da wajen bayyana sakamakon zaɓen da yanda mutane ake ta zarge-zarge da yawa na cewa an yi jam'iyyar ku ta yi hari gidan wasu ƙuri'u da wasu jihohi. Idan ka kalli zaɓen daga fara shi zuwa ƙarshensa, me za ka iya cewa?
Ok. To kafin da mu nisa a cikin shirin yau, rana ce ta musamman a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wato mai gidanmu kenan. Yau ne yake cika shekara 66 a duniya. So yau ne yake birthday.
Masha Allah.
So ina son ɗauki wannan dama domin in yi wishing ɗin mai gidana murnar zagayowar haihuwar shi na cika shekaru 66 a duniya. Muna alfahari da shi. Mun ji daɗin kamun ludayin mulkin shi. Mun ji daɗin tafiya da shi, mun ji daɗin aiki da shi, kuma mun koyi abubuwa da yawa a tare da shi. So cikin wannan fage zan ce happy birthday, Your Excellency Professor Yemi Osinbajo.
Na'am, to a mu kalli waɗannan zaɓuɓɓuka da aka gudanar na shugaban ƙasa da kuma wato a 'yan majalisar tarayya da na wakilai a ranar 25 ga watan Fabrairu da irin ababen da suka biyo baya har zuwa wato a shi wato ita hukumar zaɓe ta ayyana shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da aka gudanar. Me za ka yi cewa?
To a gaskiya ba a taɓa ma yin zaɓe ba a ƙasar nan wanda aka yi shi cikin aminci da gaskiya kamar irin wannan zaɓen. Saboda abin dalilin da ya sa na faɗi haka shine ko ina a duniya in an yi zaɓe akan samu mishkiloli. A ko ina duniya, America ma da ta zama uwa uba da ta yi kusan shekara 200 da wani abu tana yin demokradiyyar nan, su ma ɗan an samu issues a wani lokaci, saboda lokacin da Trump ya faɗi zaɓe cewa ya bai ma yadda ba.
Ya ƙalubalanci zaɓe.
Yawwa, so wasu mabiya bayan shi suka je suka shiga Congress, suka ɓaɓɓata abubuwa da yawa. Kun je san abin da ya faru. So babu 100% perfection zan ce, ko abin da babu ƙalubale a cikin shi in an yi shi misali a duniya, misali especially wanda ya shafi kamar zaɓe. To yanzu bari mu zo zaɓen mu na nan Najeriya. Abin da ya sa na ce maka zaɓen mu na nan wato an yi shi cikin aminci shine a ranar zaɓe ni ne supervisor na abin ga APC a polling unit mu na Presidential Villa inda nake aiki. Ni nake supervisor, nake zuwa round ina dudduba abin da ke faruwa. But abin da zai baka mamaki, mu jam'iyyar mu ta APC mun faɗi zaɓe a nan wurin. Mun faɗi, Labour Party ta ci.
A mazaɓar fadan shugaban
A mazaɓar fada shugaban ƙasa. Idan ka bar nan wurin ka je Nasarawa State, inda chairman ɗinmu na party ya fito, tsohon gwamna Alhaji Abdullahi Adamu, a jihar shi mun faɗi zaɓe a jihar shi.
Na'am, Abdullahi.
Ka je Plateau State, inda chairman DG na campaign na Bola Ahmed Tinubu, Solomon Lalong, nan ma mun faɗi. Ko ban faɗi zaɓe ba a nan?
Kun faɗi.
In ka je Kaduna, Kaduna inda Malam Nasiru El Rufa'i, ɗaya daga cikin jigajigai na jam'iyyarmu na APC, Kaduna ma ya aka ƙare? Nan ma mun faɗi zaɓe. So yanzu waɗanda suke cewa an musu maguɗi, a ina ne aka yi musu maguɗi? Inda mu muke da ƙarfin da za mu iya, in ma ana yin wani abin da bai da kyau ɗin mu yi ɗin, muka faɗi zaɓen, a nan ne muka yi musu maguɗin? Ko dai a Imo State da su Anambra, inda Labour Party suka ci kusan gabaki ɗaya zaɓen a wurin? So maguɗin a ina ne aka yi shi? Misali da suke cewa su PDP da suke cewa za su je kotu, da su Labour da suke cewa za su je kotu, in an yi maguɗin, a ina ne aka yi maguɗin? A mazaɓinmu inda shugabanninmu suke, inda muka faɗi zaɓen.
Ba ka gani idan ka ce kana maganan waɗannan, kana ba da misalai, mazaɓar shugaban ƙasa kun faɗi, mazaɓar darakta yaƙin neman zaɓe, mazaɓar shi shugaban wato a jam'iyya, mazaɓar, ba ka ganin cewar wannan anya wato abin da ake zargi, ya aka yi wasu ƙuri'u suka zo su daidai da wani su jihohi? Shine tambayan da ake ta yi.
Yawwa, to ai ansar tambayar ka guda ɗaya ce. Wato idan ka duba a duk lokacin da aka haɗa wa'innan ƙuri'un na su Nasarawa ɗin nan, na su Abuja ɗin nan da sauran wa'innan wuraren, garuruwa ne wa'inda ba su da yawa, ba su kai yawan mutanen Kano ba, ba su kai yawan ƙuri'un mutanen Zamfara ba da aka kawo da suka shigo daga baya, da sauran wasu jihohi da suka shigo. In ka je garuruwan Yarbawan nan, kusan sun zaɓi Bola Ahmed Tinubu, zan ce maka kusan 100%. So kaga balance ya zo. In ka ɗora a kan sikeli, za ka ga cewa akwai inda muka yi musu cin kaca, fintin kau. Sai kuma aka zo irin wa'innan garuruwan inda mutane ma ba yawa suke da su ba, sai su kuma suka yi gabanan wurin. So kaga cewa lallai duk da aka zo aka haɗa ƙuri'un nan gabaki ɗaya, wanda yake da ƙuri'u mai yawa shine za a yi declaring, kuma haka ɗin ya faru.
Na'am. To kai dai kana ganin cewar kusan ɓata lokaci ne, kana ganin zuwa kotu da ake ganin, tunda watakila kana a yanda kai magana babu wani hujja da zai iya.
To ina hujja? Ni abin da nake gani, suna yin wannan abin ne saboda su faranta ma mabiya bayan su rai ko su ba su wani hope. Ka gane? Domin wasu su, ni ina tunanin suna yin wannan ne domin a sake ba su a ticket na party din a nan gaba in suna so su da, amma sun riga sun san cewa wannan zaɓen ai an gama. Sun riga sun sani. Dan yanzu in ka duba misali jayayyar da suke yi, Labour Party, Peter Obi ya ce shi ya ci zaɓe, Atiku ya ce shi ya ci zaɓe. To yanzu ko su biyun nan kaɗai ka ajiye, a cikinsu akwai mutum ɗayan da ya ƙarya yake yi. A su biyun kaɗai in ka ajiye su, ba sai ka shiga ko ina ba, biyun kawai ka ajiye su akan tebur ka ce to ku biyun nan a cikinsu akwai makaryaci guda ɗaya. To in an wuce nan fa? Kaga cewa dukkan su kusan ba gaskiya suke faɗi ba. Kuma in ka duba ƙuri'un da Atiku ya samu, idan ka haɗa da na Obi wanda da tare da Atikun yake, in ka haɗa da ƙuri'un da Kwankwaso ya samu, da shi ma Kwankwason tare da Atiku yake, da duk suna tare da Atikun, ai da Atiku zai ci wannan zaɓen.
Da ba wannan labarin.
Da ba wannan labarin ake yi ba. Ka gane, in dai mutum yana so ya yi analysis na siyasa na gaskiya, sai ka duba ina wa'annan mutanen suka fito. Jam'iyyar PDP suka fito. Obi zaɓen 2019 shine ya yi ma Atiku Mataimaki.
Tare suka yi. mataimaki.
Kwankwaso yana tare da PDP tun ba a yau ba. To wa'innan mutanen jigajigan nan guda biyu su suka fice daga cikin tafiya Atiku.
To in ka haɗa ƙuri'un da su biyun nan suka samu, Obi ya samu kusan miliyan 6 da wani abu. Kwankwaso ya samu miliyan 1 da wani abu. In ka haɗa miliyan 6 nan da miliyan 1, miliyan 7. In ka haɗa da miliyan 6n da Atiku ya samu, nawa? Wurin miliyan 13 kenan. Ai da bayan nan magana ake ba yanzu. To amma misali mutanen nan sun kasa haɗa kansu. Da sun haɗa kansu, da yau ba wannan magana muke yi ba. To ko wannan kaɗai ya ishe ka aya. Kuma ka duba cewa mutanen nan sai da aka yi declare ɗin zaɓe suka gane kuskurensu, cewa da sun haɗa kai bayan an yi announce ɗin winner, sun ga sun faɗi zaɓe, lokacin suka dawo suka haɗa kansu, wai ba su yadda ba. Kuma lokacin da ya kamata su haɗa kansu ɗin su ci zaɓen, sun kasa.
Na'am, to amma me kake gani ya bawa al'ummar Najeriya wato ƙwarin gwiwan zaɓar ita jam'iyyar APC a karo na uku?
Abinda nake gani musamman ya ba 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa shine mutane Najeriya sun fahimci ƙudurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sun fahimci niyyar shi, sun fahimci amincin shi, sun fahimci dalilin da ya sa yake ta ƙoƙarin dama ya dawo a cikin tafiyar demokaradiyya, saboda wasu abubuwa da aka yi na baya inda suke ba su da kyau zai gyara. Kuma wannan amincin ne ya sa 'yan Najeriya suka amince da jam'iyyar APC. Mutane da yawa suna magana cewa kusan ya ba su mamaki ko sun yi mamaki yadda suka ga mun ci wannan zaɓen. Sai na ce musu ba abin mamaki ba ne. Ko gobe ruwa yana maganin dauɗa. In Baba Buhari ya shiga gari yanzu haka, zaka ga masoyan shi sun fito suna "Sai baba, sai baba." To wannan kaɗai ya sai nuna maka cewa wa'annan mutanen na Najeriya suna nan tare da Baba Buhari har yanzu. Sun amince da shi, sun yarda da shi, duk da ƙananan ƙalubalen da aka samu wurin musamman canjin kuɗi da wasu abubuwa da suka faru daga baya. Amma duk da haka har yau shugaban Muhammadu Buhari yana tare da al'umma, al'umma suna tare da shi.
To amma ya za ka iya bayyana yadda shi zaɓaɓɓen ɗan, wato shugaban ƙasa mai jiran gado, yadda kake ganin zai tafi da kowa domin ganin cewar kamar yadda ya alkawari cewar kowa nashi ne kuma ƙofar sa buɗe yake? Menene hankorin da kuke ganin cewar zai iya tafiya da kowa kuma kowa zai kowane yanki zai iya amfana?
Yawa, to kaga president elect, ko in ce zababben shugaban kasa, Bola Tinubu, Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutum ne wanda an riga an san shi dama da haɗin kai. Mutum ne wanda a Lagos sanda ya yi gwamna ya ɗauko su irin su Aregbesola, irin su vice president namu Yemi Osinbajo, da sauran wasu waɗanda suka fito wasu garuruwa ko wasu jihohi, ya ba su kwamishina ko kwamishinoni a cikin gwamnatin shi. To yanzu a ƙasar nan ka gwada min irin Bola Ahmed Tinubu in dai wurin magana haɗa kai ne na al'umma a ƙasa. Ba mu taɓa ganin mutumin da ya yi irin wannan abin ba, wanda zai je ya ɗauko wasu mutane na wasu jihohi saboda sun ƙware a cikin aiki da kuma sun san abin da suke yi a gwamnatance, ya ɗauko su ya ba su kwamishina a cikin jihar da ba tasu ba ce. Ya yi wannan mun gani. Kuma a yau in ka duba waɗanda suke tare da shi, kaman Alhaji Kashim Shettima. Alhaji Kashim Shettima ya jajirce, ya tsaya bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun daga farko na da ya nuna niyyar shi na fitowa takara. Kuma ba a kai ko ina ba, da ya tashi zaɓen mataimaki sai ya zaɓo shi, saboda ya ga cewa mutumin nan yana da abin da zai iya ya presenting ma 'yan Najeriya akan cewa wannan mutumin ya cancanta ya zama mataimaki. Kuma kaga ba wani wuri ya je ɗauko shi ba, mutumin arewa ne, tsohon gwamnan Borno ne. Mutane sun san track record nashi. Duk da ya zama cewa Muslim Muslim ticket ne, misali ba a yi gwamna wanda yake jinƙan Kirista ba a garin shi irin Kashim Shettima. Sanda 'yan Boko Haram suka yi banna a garin, Kashim Shettima ya gina cocina ya ba su makullai, ya ce ku koma ku ci gaba da bautarku. Ba lallai masallaci ba fa, cocina da 'yan Boko Haram suka bata, suka jefa ma bamamai, suka tada. Kashim Shettima ya gina su, ya maida ma wa'annan mutanen wuraren, ya ce su ci gaba da bautarsu. So kaga cewa Duk wata magana da mutane za su zo su faɗi akan musamman Kashim Shettima, kawai labari ne za su faɗi.
Na'am, to amma a farkon jawabin ka kai maganan batun ci gaba da ake ganin wacce kira shine mutane suka 'yan Najeriya suka gani suka ƙara bawa, wato kamar yin jawabin da kai magana na cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa Najeriya har yanzu za su ƙara ba ta dama, gashi nan sun ƙara ba ita jam'iyyar ta APC dama. Wasu irin nasarori ne kake ganin jam'iyyar APC ta samu a ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a tsawon wannan shekaru dai?
Yawa, so musamman bari in fara baka misali na farko akan agriculture ko harkar noma. Wato kaga Anchor Borrower Scheme ɗin nan da Baba Buhari ya kawo. Anchor Borrower Scheme ɗin nan, idan yau ka je jihar Kebbi, idan ka je ka ga noman shinkafa da ake yi a garin nan, za ka san cewa lallai an yi canji na gaskiya. Kuma shinkafa tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake shigowa da su a ƙasar nan wanda ya fi komai yawa a cikin ƙasar nan. To yau in abubuwan da ake shigowa da su, in kashi 50 ko kashi 60 na kayayyakin da ake shigowa da su a ƙasar nan shinkafa ce kashi 60, sai muka magance wannan. Aka ce to yanzu bari a noma shinkafar nan a cikin gida, a daina shigowa da ita. Ai dai ka ga yadda Baba ya rufe borders na ƙasa, aka haɓaka harkar noma, wa'inda ake ce ma enemies of the state da suka ga cewa wannan policy din yana taimakon ƙasai kuma zai canza al'umma ga baki ɗaya, saboda ya fara canzawa, shine muka fara samun wannan hare-haren na bandits, ana zuwa ana attacking ɗin manoma a cikin gonakinsu, ana so lallai sai an ɓata wannan shirin wanda Baba ya ɗauko. Amma duk da haka mun yi nasara, saboda a yau in ka shiga cikin kasuwanni a Najeriya, kusan kashi 80 ko 90 na shinkafar da zaka gani a nan Najeriya aka noma ta.
Lalle yar gida za ka gani.
To yau ita muke ci. Kafin ka ga shinkafa 'yan waje sai ka sha wahala. Ita ma din wannan ko da akwai damar da wani zai shigo da ita, sai dai smuggle. To ko smuggle din, baka ganin yadda custom suke buɗe warehouses a ɗauki shinkafa, a kwashe shinkafa, ka ga an nuno akan TV ga shinkafar da aka kama wanda aka shigo da su ta barauniyar hanya. Yanzu wannan kawai ai ya ishi mutum, musamman fannin noma da tattalin arziki. In ka aje wannan a gefe, za ka zo wurin Trader Money, wanda gwamnatin Buhari ce ta yi wannan Trader Money din, conditional cash transfer, wanda kuɗi ne za a ba wanda suke da ƙananan ƙarfi da ƙananan sana'u. Za a tura ma mutum kuɗi direct a hannun shi, ba ta kan wani za a ba a bashi wannan kuɗin.
Hannu da
hannu da hannu za a sa mai kuɗin a hannun shi. Yau kuma in ka shiga cikin arewa, za ka je ka tadda akwai wanda in ka bashi jarin 5,000, duk taimakon da za ka yi mai ka gama. Wani ka bashi jarin 10,000, duk taimakon da za ka yi mai ka gama. Kuma a cikin ƙasar nan yau wa'inda suke buƙatar irin wannan taimakon da ba su samu ɗin, su ne wannan gwamnatin ta ce bari mu zauna mu nemo wa'innan mutanen wanda suke neman wannan 10,000, wannan 5,000 ɗin, wannan 20,000 ɗin, domin su yi amfani da shi ya zama musu jari na kasuwanci su yi. Kuma gwamnatin nan ta yi, an ba su.
To, a baya ga wannan shi ɓangaren abin da ya shafi kayan magana Anchor Borrowers da kuma Trader Money da kuma su waɗannan conditional cash transfer ɗin nan. Akwai wani tsammani da kuke ganin cewar idan shi wannan zaɓen shugaban ƙasa ya zo ya kama maragar mulki a cigaba da zai ci gaba da waɗannan ayyuka da aka kawo?
Zai ci gaba kuma, wato kamar yadda ake ce ma yadda kamfanin waya na iPhone suke. In sun yi Pro za su yi Pro Max. To ina tabbatar maka da cewa na 'yan Najeriya za su ga APC Pro Max da ikon Allah. Saboda dalilin da yasa na faɗi maka haka shine, idan ka je jihar Lagos, za ka je ka tadda yadda wannan bawan Allah ya juya wannan tattalin arzikin wannan garin. Yau tattalin arzikin Lagos kaɗai ya fi ƙarfin na wasu ƙasashe na Afirka wanda sai ka haɗa su da yawa tukunna su iya su yi ƙarfin tattalin arzikin Lagos.
da su iya kamo
Wannan mutumin fa da aka ga karanci na ƙasa ya fara yawa a cikin Lagos, ya shiga cikin Atlantic Ocean.
Cikin teku.
Teku. Aka yi filling ɗin tekun nan, aka yi reclaiming ɗin ƙasa, ya gina city ko in ce birni a cikin wa'innan wuraren. Yau in ka je Lagos, za ka je ka tadda akwai Blue Rail Abin ga line ɗin nan da aka kawo, jirgin ƙasa wanda ke gudu. An kuma kawo irin ƙananan jiragen ruwa wanda suke ɗaukan mutane daga wannan wurin zuwa wancan wurin, musamman wanda ba lallai sai sun bi kan hanya ba saboda traffic a cikin Lagos.
Saboda
Saboda cunkoso na motoci. Wa'innan ƙananan jiragen ruwan sun zama wato hanyoyi ne na sufuri wanda yake rage ma mutane wahala.
Masu sauƙi.
Wannan titin jirgin kuma da suka yi da kuma jiragen da suka suna nan kan intanet, kowa ya gansu, wanda suke ce ma Blue Line. Kowa ya gansu a Lagos. Yau kuma Lagos inda ka sani da, yanzu in ka shiga Lagos ba ita bace ta jiya, saboda foundation ɗin da wannan mutumin ya aje. Akwai BRT buses a Lagos wanda an zuba wa'innan buses ɗin a cikin jihar Lagos domin su rage ma talaka wahala. BRT ɗin nan kuma kana ganin yadda mutane suke shiga. Har yanzu ma akwai irin ɗan ƙaramin mashin da suka yi da kati wanda zaka iya, ba lallai na banki bane direct, zaka iya kai transfer ɗin kuɗi daga cikin kuɗin daga account ɗinka ka sa a cikin wannan katin. In ka je zaka shiga wannan bus ɗin, da ka ba su su cire kuɗin bus ɗin, kai zaman ka, a baka ticket. To yanzu mutumin nan wanda ya iya yi irin wannan a Lagos, kuma Lagos ɗin nan ka san cewa in kana neman gari wanda yake mutanen garin musamman zan ce sun zama sophisticated, wato sun zama sun yi waye da yawa, shine mutanen Lagos. To amma mutumin nan ya iya ya cimma bukatunsu a Lagos ɗin, kuma ya yi kafa abubuwan da kai ba sai an gaya maka mutumin nan lallai ya san abin da yake yi ba. Kuma banda ma wannan, bari mu zo wurin shugabanci. Idan ka duba wa'inda ya yi training ɗinsu suka zama 'yan siyasa a ƙasar nan, in na fara maka lissafin su nan wani za mu shiga kusan mutum 100, daga abin da ya kama Vice President Yemi Osinbajo zuwa abin da ya kama Fashola, zuwa su Ambode ɗin ma na Lagos ɗin, zuwa su Aregbesola, zuwa su ya sunan former FIRS boss ɗin nan. Ga su nan da yawa, in zan dinga maka lissafi ba zan gama ba.
Duka waɗannan su ne waɗanda suka sanu a duniya ta dalilin
Yawa, wa'inda ya horar da su, Ya rene su a cikin harka ta mulki da siyasa.
ya rene su.
A kudu ma kenan. In kuma ka zo arewa,
To amma idan ka bada waɗannan misalai duka, idan ana maganar Lagos, kullum zaka ji cewar jam'iyyar APC suna bada misali da jihar Lagos, jihar Lagos. Ba ka ganin cewar lokacin da Tinubu ya yi waɗannan mulki har yanzu da sauran shekaru da sauran ƙarfinsa abubuwa, sannan kuma yanzu shekarun nan kuma Najeriya fa, girman Najeriya ba Lagos ba ne. Sannan kuma za ka ga samu akwai wasu ababe wanda da a can babu su, yanzu akwai su. Akwai kuma matsaloli da dama wanda ƙasan nan gata nan ga ba kana ganin cewa ga wannan abin zai zama masa ƙalubale ganin cewa shekaru sun cin masa?
Wato kaga a cikin shugabanci, babban abin da ake so shine mutum ya samu ƙwarewa a cikin shugabanci. Shugabanci wato wani abu ne, wani aiki ne wanda baya buƙatar a ce kana da ƙarfin da za ka ɗauki bulo, amma a ce kana da ƙarfi da nasibi na ƙwaƙwalwa wanda za ka iya ka kalli mutum ka ce wannan in na sa shi a wuri kaza, ba shi zai je aikin ba, ka fahimta ai?
tunani Shi nashi lura ne da sawa da
Yawwa, nashi yawwa, nashi ne ya zaɓo ƙwararru wa'inda za su iya su yi wannan aikin, kuma ya yi ɗin mun gani. Kuma ko a cikin kamfen ɗin nan nashi ya yi appointing ɗin mutane biyu, 'yan jarida ne a cikin tafiyar siyasar shi, wa'inda ka san su, ba sai na faɗi sunayensu.
Ƙwarai da gaske.
Mutane biyu a cikin tafiyar siyasar ma, a cikin kamfen ya duba ya zaƙulo wasu ƙwararru mutane biyu, ya ce ku shigo nan cikin wannan tafiya.
Kuma duniya ta shaida ƙwarewarsu.
Yawwa, mutum ɗaya daga cikinsu ma da ran da ya zo kusa da shi ɗin da ya riƙe certificate na return da aka bashi, sai ya ce mishi, "Your Excellency, ina so mu ɗauki hoto." Sai ya kalle shi ya ce, "Ai wannan certificate ɗin aikin da kuka yi ne, ba aikin da ni na yi ba ne. Wannan certificate ɗin na aikin ku ne, ka cancanci ka riƙe wannan certificate ɗin." A cikin mutane biyun da ya ba wannan appointment ɗin, ka san su.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu ba a fara gwamnati ba fa kenan. Amma mutumin nan yana da kaifi na basira, yana da nasibi na zaƙulo mutanen da suka ƙware a cikin aiki, ya yi tafiya da su. To yanzu wannan Najeriya take buƙata ko dai ƙarfin ɗaukan bulo?
To.
Abin da Najeriya take buƙata kenan. Yau digiri ɗin nan ta zama ba komai ba ne a ƙasar nan.
Kowa na da digiri.
Kwarai da gaske.
To me ake nema? Ƙwarewa da kuma kaifin basira na wanda zai iya zaɓo waɗanda za su iya su tafi da mulki da madafu na iko a ƙasar nan. Shine kawai duka.
To kuma kuna da yakinin cewar duka waɗannan ababe, kana ganin cewar Bola Tinubu ya shirya tunkara duk matsalolin ƙasar nan na Najeriya?
Ai babban abin da zan gaya maka shine, idan an taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya wanda ya shirya ma an san mulki
Na'am, da aiwatar da gudanar da mulkin.
Da gudanar da mulkin irin Bola Tinubu, to sai an bincika. Mutumin nan fa ba wai ya zo kan mulkin ba ne akan circumstances ko kuma in ce wasu abubuwa ne kawai suka kawo shi. A'a, mutumin nan tun ranar gini tun ran zane. Mutumin nan da shirin shi ya fito, tun yana aiki a kamfanin mai ya ajiye. Ya ce ba zan yi wannan aikin ba, siyasa zan yi. Ya shiga ya yi takara ya zama sanata. Sanata ɗin nan, bari in tuna maka, Bola Ahmed Tinubu ba kada shi zaɓe aka yi sanata ba. Ya je ya ci zaɓen shi na sanata, ya ɗauko wani mutum ya kai shi ofishin INEC, ya ce wannan mutumin za ku maye gurbi na da shi, ni na yana na gama. Shi ya ci gaba da aikin sanata ɗin, mu za mu ci gaba da aikin gina ƙasa da jam'iyya. To yanzu mutumin da ya yi irin wannan Da kujerar shi, wadda yau kake gani mutane ke kashe-kashe ma saboda wannan irin wannan kujera, amma ya ci kujerar fa.
Ya sadaukar da kujerarsa.
Amma kuma ya ɗauki wani ya ba, ya ce mu ga abin da za mu yi, saboda ya riga ya san inda ya nufa tun farko. Kuma zaɓen 2015 da zaɓen 2019, ko ba a gaya maka abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, irin rawar da ya taka a wannan lokacin, abin da ya kawo ma hassasa a haɗa jam'iyyar APC.
Ai haɗaka.
Haɗaka da aka yi, merger ta APC, ka gaya mun wane ne jigo na wannan merger ɗin? Shi ne. Shi ne cikin wannan kaifin nasibin da Allah ya bashi da wannan basirar da Allah ya bashi, ya kalli mutanen nan ya ce to ku zo mu zauna mu haɗa kai mu anshi mulkin nan a hannun wannan jam'iyyar ta PDP. Kuma wannan abin da ya yi ɗin ya kuma jagoranta shi ne ya kawo haɗin kai na APC da aka samu.
Na'am, sau da dama wasu suna ta tunanin cewar waɗanda aka samu wasu suka hana ruwa gudu a wannan mulki ta shugaban ƙasa Muhammadu wata jam'iyyar ku, ana ganin cewar ana kiransu da cabals. Kana ganin za su yi tasiri a sabuwar gwamnati za ta iya?
To zan baka misali, akwai Olusegun Osoba, tsohon gwamnan jihar Oyo kenan. Yawa, yana cikin manyan aminan Tinubu wanda suke kusa da shi. An mai irin wannan tambaya akan TV kamar sati 2 da suka wuce, ko sati 1 zan ce da suka wuce, da ya wuce. Ya ce kaga ire-iren experience da suke da shi, irin wa'annan mutanen dattawa ne, abokan shi ne, age mates ne, wa'inda zan ce kusan shekarunsu ɗaya.
Sa'anni ne.
Sa'anni ne. Aka tambaye shi, amma irin wannan tambayar ta batun cabal. Sai ce a matsayinsu na abokan shi wa'inda suke ba shi shawara, wa'inda suke tafiya tare da shi, za su ci gaba da ba shi shawara, za su ci gaba da nuna mai abubuwan da suka cancanta, kuma za su kasance tare da shi. Wannan mutanen da muke magana sun fai mulkin ƙasar nan kuma dattawa ne. Ya ce ba yanda za a yi wani abu da ake ce mai wai cabal ya zo ya ce ya su shiga a ce wai su ne za su yi mulkin a ƙasar nan. Ya ce ba zai yiwu ba. Shi ya ba da wannan ansa, ni ma gashi ina ƙara maimaita maka akan abin da ya faɗi.
Wannan kana ganin cabals ba za su yi tasiri ba a gwamnati?
A to ai kaman akwai abin da ake ce ma hype, shine zuzuta abu. Ka gane ko? Wannan cabal ɗin nan da ake, an zuzuta cabal ɗin nan da yawa. Misali shine fadar shugaban ƙasar nan da nake aiki. Mutanen da ake cewa cabals ɗin nan, wasu ne suke kiransu cabals ɗin, amma mu tare muke aiki da su, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Yawa, aikinsu suke yi. To amma wani ne waje ya zauna ya ce wai su ne cabal.
Su suka hana ruwa gudu.
To a wani ruwan ciki suka hana gudu?
Bayan kuma aikinsu suke yi.
Yawa, bayan aikinsu suke yi, ka gane ko? To haka zalika wannan sabuwar gwamnatin da za a kafa, akwai mutanen da suke kusa da Tinubu. To amma abin da muke ƙara farin ciki da shi shine yawancinsu gogaggu ne a cikin siyasa.
Wanda aka jima ana yi.
Wanda an jima ana yi da su. Duk tafiyan nan da aka yi tun farko, Da su ake yin ta. Yanzu ka duba kamar Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadun nan, kun san tarihin shi, kun san aikin da ya a ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma Nuhu Ribadu nan yana cikin tafiyar da aka yi ta wannan jam'iyyar ta APC har gaci da aka kai macima yana ciki. To yanzu ire-iren su Nuhu Ribadu suna tare da shugaban ƙasa, sai ka ce wai cabal ne shi? Experience ɗin shi, ba ka maganar lissafin experience ɗin mutum da abin da zai kawo akan kujera in an zauna. In ka tsaya kana irin wannan tunanin a ce wai cabal cabal, wato su cabal ɗin kawai tunanin da ake kawai cewa ake wai suna hana ruwa gudu. To mu ko muna magana wanda za su sa ruwan ya gudu.
Na'am, lalle fa su ne irin cabal ɗin ku.
To shine mu irin wanda mu muke nema, ko da wani ya kira su cabal ɗin, fa lillahi alhamdu. Amma ire-iren su su muke sa rai, muke da yaƙini cewa Bola Ahmed Tinubu zai zo da su.
To amma wane yaƙini kuke da shi ko kuma wane ƙwarin gwiwa za ku ba wa al'ummar arewacin Najeriya, kasancewar wannan siyasa da aka yi, arewacin Najeriya kusan ita ce kan gaba wajen zaɓen ita wannan sabuwar gwamnati, da za ku yi ƙwarin za ku ma'ana za ku yi tsaya kai da fata domin ganin cewar an dama da arewa kuma an cika alƙawuran da aka yi mata tun farko?
Wato kaga kai ɗan arewa ne, ni ma ɗan arewa ne. Idan kana bibiyar shafuka na sada zumunta a baya, za ka ga 'yan arewa suna korafi cewa gwamnatin Buhari gwamnatin Yarbawa ce. In ka tuna.
Ha yanzu ana faɗa.
Yawwa. So wannan kuma gwamnatin, ni kuma zan ce maka sabuwar gwamnatin nan da take zuwa gwamnatin 'yan arewa ce, gwamnatin Hausawa ce.
Me dalilin ka na faɗin haka?
Yawwa. Dalilin shine gwamnoninmu na arewa su ne suka zauna suka yi shawara, suka ce sun yadda, musamman a jam'iyyar ta APC, cewa mulki ya koma kudu. Wayannan mutanen su ne shugabannin al'umma. Ciwon mu na arewa, abin da suka sani da ni da kai watakila ba mu san shi ba. Watakila ko ni na sani ba zan iya faɗi ba. Ka fahimta ai?
Na fahimta.
To wa'innan mutanen sun zauna sun duba sun ga abin da ya cancanta a yi shine aka yi, shine su goya ma Bola Ahmed Tinubu baya. Kuma bari ka gani, in an zo za a kafa wannan gwamnatin, za ka gani, za ka ga abin da arewa za ta samu a cikin wannan tafiye.
Na'am, sai ta samu fiye da sauran yankuna.
Da ikon Allah. Insha Allah.
Na'am, to ina ganin lokaci yana ta hararo mu, kafin mu ƙarisa mu je hutun rabin lokaci. Zuwa yanzu menene za ka bayyana da ko kuma za ka kwatanta irin wato irin wani babban abu wanda ake ganin cewa idan gwamnati za ta iya mai da hankali da shi akan a musamman waɗannan matsaloli da suka tunkaro ƙasar nan?
Shine na farko shine magana rashin mai ɗin nan. Mai girma shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar ma 'yan Najeriya cewa idan ya zo yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai fara magancewa. Ya ce zai cire fuel subsidy. Saboda yau fuel subsidy ɗin nan misali, duk da akwai fuel subsidy ɗin nan, inda an ce in an cire fuel subsidy ɗin nan, ana sa rai watakila za a iya sai da litan mai a watakila 350 ko zuwa 400 misali. To yanzu maganar nan da muke maka, wannan crisis ɗin da wayannan mutanen suka jefa mu ciki, oil marketers za mu ce, wasu jihohin ana sai da mai kusan 350 ɗin, duk da fuel subsidy ɗin yana nan, wani wuri 300. To kaga cewa lallai ya kamata a cire wannan oil subsidy ɗin.
Gaba ɗaya a san cewar
Kawai a san cewa babu shi, tunda akwai shi ɗin ma wasu suna sai da akan 300 da wani abu. Kuma kuɗi ne ake ta ɓannawa wannan kuɗin, wanda da in aka fuskanci abu ɗaya a Najeriya aka ce za a magance shi da wannan kuɗin, ina tabbatar maka da cewa kafin wata 6 an gama da wannan abu. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka zo ɓangaren tsaro, mutane na cewa Baba Buhari tsaro kaza. Alaji, a ƙasan nan duk wanda ya zauna ƙasan nan ya san yadda Boko Haram suka ci karansa ba babbaka a Maiduguri. Sai da suka ƙwace local government guda 17 saboda tsabar rashin kunya kafa tuta suke yi. Yanzu akwai Boko Haram?
To sai dai jefi jefi.
Kuma kaga shi issue na tsaro ba a magance shi 100%, yana ɗaukar lokaci. Yanzu misali, akwai ran da nake hira da ɗaya daga cikin abokan aikinmu, nake tambaye shi, na ce mishi, to wai me yasa mutanen nan 'yan bindiga nan da suke cikin daji ba za ku tashi tashi ɗaya aje a kashe su gaba ɗaya ba?
Sai ce, to bari in gaya maka yadda soja, aikin soja yake misali. Akwai ka'ida, akwai military intelligence. Su ne na farko da za a fara turawa. Su je su duba wurin. A cikinsu akwai wanda suka kware a harkar geography. Su duba yanayin ƙasa a wurin. Su duba yanayin duwatsu a wurin. Su duba yanayin tsaunuka. Da in ma soja zai shiga a wurin, ta ya zai yi shiga? Ka fahimta ai?
Ina saurara.
Ba haka kawai za ka tashi kawai saboda ka je ka ɗauki makamai ka hau sama ka dinga lugudan wuta. Idan akwai fararen hula a wurin, ka je ka kashe su ba. Yanzu matsayinka na shugaba, an ce ka magance matsala ne ko dai an ce ka je kawai ka ɗauki hukunci wanda zai ja a je a kashe fararen hula haka kawai wanda ba su je ba su gani ba? To kaga sai an ɗauki wannan matakin. A je a duba, a gani, a yi confirming, a tabbatar da su. Ni wanda yake bani wannan labarin ya tabbatar min da cewa cikin intelligence na soja ana samo labari na wa'innan mutanen har da sunayensu kafin a fara tunanin ɗaukar mataki a kansu.
To, lalle. To ina ganin bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya ɗaura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattauna mu da take kasancewa, inda muka tattauna wasu muhimman batutuwa dangane da siyasar 2023. Yanzu kan namu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Duk Ganin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai ji yadda tattaunawar take kasancewa tare da wato a Ibrahim wato a Bature Sallama, wadda yake a mataimaki wato na musamman akan wato watsa labarai daga ofishin mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo. Kafin shirin ya ci gaba, a madadin iyalan wato Alhaji wato a Nasiru Jimeta, a suna taya shi murna na saukan karatu Alkur'ani mai girma da ya yi, suna farin cikin Ubangiji da kuma ban gajiya ga 'yan uwa da abokanan arziki, 'yan uwa da dai sauransu. To tare da fatan alkhairi, mu ma daga nan muna cewa Allah sanya albarka. To ranka dai, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, kasancewar ka fito daga ofishin mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo, ana ganin cewar saura kiris da a ce ma shine ma wanda zai tsaya takarar shugabancin ƙasar nan, wanda aka samu wasu kurakurai, wanda zuwa yanzu ana ganin cewar kama akwai tsamin dangantaka da shi ma da shi mai jiran shi shugaban kasa mai jiran gado da kuma irin wasu ababe dai. Me za ka iya faɗa wanda al'umma ya kamata su sani?
To, dangane da maganar dangantaka, bari In fara daga nan.
Tsamin dangantaka. Na'am.
A cikin waɗanda suka aika wa mataimakin shugaban ƙasa saƙo na murna na zagayowar ranar haihuwar shi daga shugaban ƙasa Baba Muhammadu Buhari a yau safe yau.
Na'am.
Second letter ɗin ko letter ta biyu da shi press release ɗin da ya fito na biyu daga Bola Ahmed Tinubu ya fito.
Na'am.
Yana taya Professor Yemi Osinbajo murna na zagayowar ranar haihuwar shi.
Na'am.
So ina ji wannan ma kaɗai ya isa ya warware duk wani tunani da wani mutum yake yi akan abin ga dangantaka tsakaninsu.
Ya kore wancan zargin. Na'am.
Wa'annan mutanen tare suke tintini
Na'am.
tun daga Lagos. Professor Yemi Osinbajo ya taɓa zama lawyer ma na Bola Ahmed Tinubu.
Na'am.
So ba ka iya ka shiga tsakaninsu.
Na'am, in ka shiga ma za ka ji kunya wataƙila.
Yawwa, saboda mutanen nan suna tare. Ka fahimta ai? Kamar yadda ka ji na gaya maka yau ɗin nan press release da suka fito na farko daga ofishin shugaban kasa, na biyu daga ofishin Bola Ahmed Tinubu. Kuma yana taya Professor Yemi Osinbajo murna na zagayowar ranar haihuwar shi.
Na'am, kasancewar kana aiki a wato ofishin shi mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo, Ya za ka iya kwatanta irin mu'amalarka da shi wanda ya gudanar da harkokinsa, gashi mulki ya zo ƙarshe, da ku ma'aikata da dai makamantansu?
Wato abin da zan ce akan Farfesa Yemi Osinbajo, wato mutum ne wanda idan ba ka je kusa da shi ba, ba za ka san yadda yake ba. Wato a cikin azumi musamman yana iya bari a dafa abinci da kayan buɗe baki da kaya da abubuwa a kawo mana mu musulmai da muke azumi a cikin ofishin nashi. So da yawa kuma in yana meeting tare da mu, in lokacin sallah zai yayi, zai iya dakatar da wannan meeting ɗin, ya ce ku bari 'yan uwan musulmai su je su yi sallah tukunna, a gama a dawo a zo a ci gaba da meeting da ake yi da shi. Kuma wannan mutumin ka fa sani cewa fa pastor ne fa. To amma yake daraja addini na musulunci, yake daraja lokacin sallah, yake kuma daraja watan Ramadana. In ana yin azumi ya bari a kawo abinci a zo a ba inda suke aiki, mu da muke aiki tare da shi a cikin wannan gidan. To yau kaga kamar yadda maluma ne suke faɗi, wai idan kana so ka fahimci addini, kowane irin addini ne, ka je ka ɗauki littafin addinin. Ka fahimta ai? Sai ka karanta littafin addinin, a ciki ne za ka fahimci yadda wannan addini yake.
Kamar Manual ne haka.
Yawa, to mu da muke tare da shi, mu mun karance shi, mun fahimci yadda yake. So da yawa in zaka biye mu abin da mutane suke faɗi a waje, watakila wani wanda baya son shi ne zai zo yana commentary akan shi.
Ko watakila ma bai san shi ba wani.
To ai so da ina ya san shi?
Mu'amala ba ta taɓa haɗa shi ba.
Yawa Da yawa da zaka ta gani musamman akan kafafai na social media, mutanen da duk suke magana akan mutum, kusan kashi 95 ba su san shi ba, ba su taɓa ganin shi ba. Su ne suke zama su forming ɗin nasu understanding ɗin, ka fahimta, akan me shi ko yanda su suke tunanin yake. Kawai sai su forming ɗin nasu opinion ɗin, sai su dinga maganganu a kai. Amma a zahirin gaskiya wannan mutumin ga yanda yake, mu da muke tare da shi mu muke faɗi maka wannan.
Na'am. To lalle fa. Idan ka duba ayyukan da kuka yi ƙarƙashin ofishin ku fa, me za ka iya cewa irin kuma an ba ku wasu aikace-aikace da yawa, kasancewar ma mai gidanka shine ma jagoran wato a kwamitin tattalin arziki na ƙasar nan a baya?
Yeah. To kaga misali kamar yau ɗin nan ma yadda da zan faɗi maka shine Vice President Yemi Osinbajo yana garin Maiduguri. Akwai MSME clinic wanda ya buɗe a Maiduguri, wanda wato akwai gidaje na akwai gida da ya gina, makaranta da wurin da ake kula da marayu. Suna nan 'yan Maiduguri waɗanda yaƙin Boko Haram ya salwantar da rayuwar iyayensu, wanda mutumin ne ya gina gidajen da ake ajiye su da makarantun da suke karatu da komai. Marayu ne, kuma in ka je ka duba za ga musulmai ne yawancinsu wa'innan marayun, amma wannan mutumin shi ya ɗauki nauyi ya je ya yi wannan aiki a wurin, kuma ba da kuɗin gwamnati ba, ba da kuɗin aljihun shi ya gina wannan. So sai da yawa ma mu da muke aiki a ɓangaren media nashi, wasu abubuwan in muna so mu tallata, mu gaya ma 'yan ƙasa ko mu gaya ma duniya, baya so. Sai ce yana yin wannan ne saboda Allah, ba komai ba ne za mu dinga faɗi. To mu kuma saboda aikinmu ne, dole in ya yi wani aiki ya kamata mu gaya ma al'umma cewa ga fa abin nan da mutumin nan ya yi. Ɗaya kenan, MSME clinic kenan. Akwai kuma MSME ɗin da kanshi, medium and small enterprise ɗin nan. Yanzu kaga akwai mun yi award ceremonies wanda an raba motoci wanda suke electric cars. Akan ido na an raba su a nan Villa. Mun yi wannan program ɗin, an ba da kuɗaɗe na wa'inda suka nuna jajircewa wurin gina masana'antu a ƙasar nan. Akwai matashin da ya kera mota da take da electric, ɗan Maiduguri, ya zo an ba shi check wanda MSME abin ga office suka ba da wannan kuɗin aka ba shi. Banda shi kuma akwai mutane da yawa inda suka anshi award ɗin. In ka duba zaka ji, in ka nemi wannan labarin duk zaka gani, wannan award night ɗin da muka yi, wanda bai jima ba da aka yi wannan award night ɗin. Kowace shekara ana yi. Ana ba da waɗanda suka nuna jajircewa, inda suka gina masana'antu tun daga ƙasa har ya zo ya girma, duk ga sana an yi su da yawa. Kaga ɓangaren wannan kenan. So in ka zo kuma ɓangaren su Trader Money ɗin wanda ɗazu na yi bayani, a da ƙarƙashin office ɗin vice president wa'innan abubuwan duka suke. To amma da aka gina su suka kai wata matsaya, sai cikin hikima ta Baba Buhari ya ce wannan abin ya yi kyau, bari mu kafa ministry mai zaman kanshi Mu kwashe wa'innan abubuwan gabaki ɗayansu, mu yi institutionalizing ɗinsu, a sa su a ƙarƙashin su. Inda aka tura wa'innan programs ɗin kenan a ƙarƙashin minista kula da humanitarian affairs.
Na'am, na jin ƙai.
Yawwa, da sauransu, duk nan aka kai wa'innan programs ɗin. Yanzu sun zama programs ne na ƙasa. Amma inda duk aka gwada wannan program ɗin, an gwada wannan program ɗin ne daga ƙarƙashin office na vice president. Daga nan wannan abubuwan duk suka taso. So kaga ba za ka iya kwatanta abubuwan da wannan mutumin ya yi ba a ƙasar nan, domin suna da yawa.
Shi Na'am. To za a iya cewa kenan idan ka duba maganan makomar siyasar safa.
Professor Yemi Osinbajo har yanzu yana da masoya a ƙasar nan. Ana son shi, mutane sun amince da irin tafiyar shi, sun amince da ayyukan shi, sun amince da ƙwazon shi, sun amince da ilimin da Allah ya bashi. Ko kuma a cikin siyasa ta ƙasar nan misali, roles wanda former president da former vice president suke playing, kowane ne ya zama shugaban ƙasa yana nan zai playing ɗin wa'innan roles ɗin. Musamman kuma da ya zama wannan tsohon mai gidan shi ne ma shugaban ƙasa. To yau in kai ne tsohon mai gidanka ya zama shugaban ƙasa, kana tare da shi ko baka tare da shi?
Lallai zai zama kuna tare.
Yawwa, kwanan nan shi ne ya yi heading na legal council na jam'iyyar APC. Yawwa, shi ne ya yi heading din wannan legal council na jam'iyyar ta APC. Kuma har gobe shi ne shugaban wannan kwamiti din na legal council na jam'iyya. So kaga cewa yana nan a kwana a tashi inda rai da lafiya.
Na'am. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kan dai ga lambobin wayan na akan wato a akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar, inda kuna ta kiraye kiraye tun ɗazu ina ta ganin kiraye kirayen ku suna ta shigowa, amma saboda sadarwa yana ta katsewa. To wajen ku a sani ba daga wajen mu ba ne. Kuma kuna iya turo mana sakonnin ku kai tsaye a kan wannan lamba da take kan akwatunan talabijin ɗinku, inda yanzu kam shirin zai ci gaba domin kuma a kasancewar lokaci mana ta hararo mu. To a ranka daɗe, mun tattauna muhimman batutuwa da yawa. Idan ka kalli Najeriya a yanzu, ta ina sabuwar gwamnati kake ganin cewar al'umma za su ji daɗi, musamman da aka je shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai jiran gado yake cewa zai mai da hankali wajen matasa da kuma mata? Su waɗannan ɓangarorin kana ganin yadda ya faɗa ɗin nan za a iya samun fifiko da za a fifita ɓangaren mata da matasa?
Eh, to ai kaga dama a ƙasa inda wa'inda suka fi zama vulnerable a cikin al'umma gabaki ɗaya su ne mata da yara da matasa. To yau kuma in ka kawo tsari wanda zai taimaki matashi, shi yau wannan matashin in ka kawo tsarin da ya taimake shi, kaga na farko yana da mata, zai duba gidan shi, yana da yara, zai duba su. Wa'inda suka zama vulnerable a cikin society su ne mata da yaran. Daga inda ka ba wannan matashin aiki, ka yi solving ɗin wannan problem ɗin na gida na mata da yara. So haka zalika kuma mata suna zaune a gidaje misali, su ma ɗin saboda irin yadda al'ummar mu take, kusan maza ne suke kusan komai a ƙasa. Kowace ƙasa zaka je zaka tadda yawanci maza ne, saboda yanayin halitta na mace da namiji. An fi kallon maza cewa su ne suke da ƙarfin yin aiki a fannoni daban-daban a duniya misali. To yau kuma ya kamata dama a ce akwai wani policy misali wanda zai jawo mata, za a ce an yi shi a kan sani cewa wannan an shirya shi ne musamman saboda a yi involving ɗin mata a cikin harkar gwamnati da harkar gina ƙasa da masana'antu. To duk in aka kawo irin wannan shirye-shiryen zai canza abubuwa da yawa, kuma muna sa rai Bola Ahmed Tinubu zai yi wannan abu da ikon Allah.
Na'am, kana ganin zai iya kawo ci gaban da ya kawo jihar Lagos kenan?
Zai yi, saboda ai kaga misali in kana so ka gwada mutum ko project ne, in aka ba da akwai abin da ake ce ma pilot scheme. Za a fara baka, kafin a baka Najeriya gaba ɗaya a ce ka zo kai aiki, za a fara ɗaukar wani yanki a cikin wata jiha.
Na gwaji kenan.
Yawa, na gwaji, a baka a ce to je ka fara yin wannan abun a nan wurin mu gani. So in kuma aka baka wannan ɗin, in ka yi ka ci nasara, za a yi a ƙara faɗaɗawa.
Kafin a ce, "Ok, yanzu to mun baka dama, zo ka yi gaba ɗaya ƙasar." To mutumin nan kuma Yawwa, duk wa'innan matakan da kake magana, daga Senate zuwa gwamna, duk ya bi su ya hau.
Na'am, kuma duk shi Asiwaju ya bi wayannan matakan.
Senate ɗin nan ma, kamar yadda na faɗi maka ɗazu, mutum ne wanda ya ma ci zaɓen ya ce na miƙa ma wannan.
Na'am. To me kake gani ya bambanta wannan zaɓe da aka gudanar, musamman ma da ake ta ƙorafe-ƙorafe akan wannan shi na'ura ta BVAS, da kuma a matsayinka na wanda ya san shafukan sada zumunta da yanar gizo, da ƙorafin da su jam'iyyun adawa suke cewa ita hukumar zaɓe ta gaza wato yin aikin kamar yadda ta yi alkawari tun farko na ɗaura duka mazaɓu, wato a sakamakon zaɓe tun daga kan wato gunduma, daga dai mazaɓa, tun daga ƙasa zuwa dandalinta na yanar gizo?
Ya ci gaba.
Me ya jawo haka?
Wato kaga kafin ma a yi zaɓen, misali, jam'iyyar, ba jam'iyyar, abin nan, INEC ta bayyana cewa cyber ɗinta ɗin nan an yi attacking ɗin shi sama da 200. An kai ma cyber ɗin hari sama da 200 hari. Wasu suna neman su penetrating ɗin cyber ɗin, saboda in aka fara zaɓen su hacking ɗin system ɗin, su juya result ɗin da za a sa a nan wurin domin ya yi favoring ɗinsu. Yau kuma in an baka shugabanci a ƙasar nan, ɗaya daga cikin abin da ya kamata ka fara sani shine kana tafiya kana lissafi. Musamman yanzu in misali muka shiga ɓangaren crime, for example, ɓata gari. Ɓata garin nan fa kullum suna neman hanyoyi daban-daban. In masu fataucin ƙwaya ne, suna neman hanyoyin da kullum za su shiga gaban jami'an tsaro. Ka gane ko? Haka kuma zalika wanda yake nema ya yi sata ƙuri'a ko ya yi maguɗi, shi ma tunanin shi yana gaba akan ya zai ya ci nasara akan wannan abun. So kafin zaɓen, INEC ta tabbatar da cewa an kai hari sama da 200 akan wannan cyber ɗin. Kuma INEC tana ko da yaushe tana updating na software ɗinta na wannan cyber ɗin. Saboda me? Saboda kada mutanen nan su samu nasara su kaddamar da wannan aikin. To akwai wanda suka yi shiri na musamman. Tsarin su ne dama su hacking ɗin wannan cyber ɗin.
Dama ƙwararru ne su a wannan fannin.
Yawwa. Su juya result ɗin. Duk wanda ke kallo daga intanet kan waya da wane ne ya ga cewa su ne su suke cin nasara a zaɓen. Yanzu inda an bar wa'innan mutanen aka biye musu, aka sa wa'innan abu, wannan result ɗin akan cyber ɗin, Alhaji, ka san da yanzu mun shiga problem a cikin ƙasar nan. To amma cikin hikima ta shugaban hukumar zaɓe, Professor Mahmud, wanda ƙwararre ne, kowa ya san cewa gogagge ne, wanda a fannin ilimin boko mutumin na ya gagara, har Oxford ya yi karatu. Sai ya amfani da hankalin shi ya ce to tunda akwai jami'an zaɓe na jihohi, su zo da hard copy na result ɗin. Wanda ka dai hard copy ne za a kawo gashi. Za ka iya kai hacking ɗin hard copy ne?
Lallai kam.
Babu wata hanyar da za ka je ka canza wannan result ɗin wanda aka kawo a kan takarda. Amma wannan akwai hanyar da mutane da za su iya su yi. Sai mutumin ne ya amfani da hankalin shi da hikimar shi da basirar shi. Ya ce wannan abun bari mu yi shi haka. Domin in muka yi shi ta nan a haka, wayannan mutanen za su samu nasara. Kuma in suka samu da sun samu nasara suka yi wannan abun, suka juya sakamakon zaɓe a nan wurin. Kaga za su yi deceiving ɗin 'yan Najeriya. Kuma wannan abun duk in aka zo aka yi pronouncing, aka yi declaring ɗin ainihin wanda ya ci zaɓe, ƙasa za ta iya ta rikice ai.
Na'am. To menene hasashenka na zaɓen gwamnati da ake ƙoƙarin gudanarwa a ranar Asabar idan Allah ya kai mu, da kuma turka-turkan da ake ta na cewar ita wato a hukumar zaɓe mai zaman kanta tana wato tana neman wato hurumin kotu na cewa ta dakatar da jam'iyyun adawa na wajen duba wannan na'ura da ko sauran kayayyakin da aka gudanar da zaɓe, wanda suke ganin cewa idan aka ba su dama suka bi wannan za su iya tsayar musu, za su kawo musu tsaiko wajen gudanar da zaɓen gwamnoni. Menene ra'ayinka akan haka?
Yanzu kaga misali shi zaɓe in za a yi shi misali, ana kashe kuɗi, an kashe sama da 300 billion a wannan zaɓen, shirin wannan zaɓen, kuɗin da aka kashe. To yanzu wannan 300 billion ɗin nan Da aka riga aka kashe, an fara hidimar zaɓen nan, an yi ta shugaban ƙasa, an gama. Abin da ya rage yanzu zaɓen gwamnoni ne za a yi sauran wasu 'yan kwanaki a kaɗan. Duk da wannan kuɗin da aka kashe, duk da shirye-shiryen da aka yi, sai mutum ɗaya ko biyu sai su taso su ce a matsa da zaɓen gaba ko kuma kada a yi, sai a bari. A ba a yin haka. Kaga yanzu misali, kafin a faɗi wanda sakamakon zaɓe, a yi declaring ɗin Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya ci zaɓe a ƙasar nan, bayan an kammala zaɓen, wasu jam'iyyu ba sun fito ba suna cewa amma rushe zaɓen gaba ɗaya wanda aka yi, ko ba a yi haka ba?
Na'am.
A an yi haka, suna cewa amma rushe zaɓen gaba ɗaya. An taɓa yin haka bayan an kashe biliyoyi kuɗin 'yan ƙasa, aka shirya zaɓe, aka yi duk abin da za a yi, aka gama, bayan ma mutanen sun kaɗa ƙuri'a sun gama ƙirgawa, kawai ya rage fa fa. Sai wani saboda ya ga cewa ba shi ba ne yake cin zaɓen, sai ya fito ya ce wai ma a yi cancelling ɗin zaɓen gaba ɗaya. Irin wa'annan mutanen ai ba a biye musu. Kuma da ba a biye musu ba, kaga Najeriya ta zauna lafiya, an samu president elect. Wato ba a taɓa yin zaɓen ma da baka ji an yi kashe-kashe ba kamar irin wannan karan, ko ka ji?
A lalle kam. Na'am. To a wannan haka yake. Kusan a saboda ƙarancin lokaci, ina jin kana da minti guda, minti 1 da ya rage, sai dai saƙonni ne kawai da suke ta shigowa, an gagara samun mu a waya saboda matsala ta sadarwa. Duk dai wasu saƙonni ne kawai na fatan alkhairi, da kuma wasu suna ganin cewar a yi duk abin da ka faɗa, suna ganin cewar kawai jam'iyyar su 'yan adawa ne, suna ganin hari gido kuka yi musu kuka ci zaɓe da dai makamantansu. To yana ganin barin baka dama domin wato bayyana wato saƙonka, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
To abin da zan ce ma 'yan Najeriya shine an yi zaɓe, an gama zaɓe, kuma Ubangiji ya fitar da sabon shugaban ƙasa wanda ke jiran gado yanzu. Kamar abu yadda muka sani shine mulki Ubangiji ne ke ba da mulki. Kuma duk sanda dama za a yi zaɓe ko za a yi mutane suka fito takara, mutum ɗaya ko yaya shine zai fito zakara. Yasa a wani lokacin sai a ce zakaran gwajin dafi. Wato sauran zakarin an zuba musu dafin sun sha ƙasa. Amma shi da aka sa mai dafin ya fito. To tun da ku wannan mutumin Allah ba shi nasara ya fito, abin da nake tunani shine 'yan Najeriya su ba shi goyon baya, su ba shi haɗin kai. Kuma ba ma shi kaɗai ba, mu da kanmu 'yan Najeriya mu gyara wasu abubuwa. Saboda daga kusan ƙarshen nan wasu abubuwa sun faru wanda abin ya bani mamaki, kuma ya matuƙa bani mamaki, shine da aka samu matsala ta mai. Wato 'yan okada, wanda talaka ne fa yake tuka mashin yana an san ₦50, ₦100, sai suka daina okada ɗin, sai ya ɗauki mashin ɗin ya je gidan mai, ya je a cika mai tanki, ya fita da mashin ɗin ya je ya samu galan ya bulbule shi ya ba da bakin hanya a saida. Abin da ya je siya bai wuce 1,000 ba da 500, sai ya je bakin hanya ya bari a saida shi wurin 4,000 ko 3,500.
Subhana.
Wannan fa talaka ne fa ya je yake wannan harkai. Ɗaya kenan. Na biyu, fuel attendants wanda suke zuba mai a gidan man, su da kansu sai da suka koma sun zama manyan mutane.
Subhana.
In ba wanda suka anshi kuɗi ba hannun shi ba za su bari ya shiga Su ma.
Su ma sun shiga cikin harƙallar.
Ka gane ko? Yanzu aka dawo kuma mai POS ya ciri kuɗi ya baka, sai ya ce zai baka 15,000, sai ka ba da 1,500.
Kwarai da gaske.
Saboda Allah, yanzu wannan mu muni ke so shugabanci ya gyaru, mu da kanmu ba mu gyara kanmu ba, bayan Allah ya ce muna inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Na'am. To ranka daɗe, ina ganin za mu dakata a nan saboda lokaci, alabashi da muka samu wani lokacin kuma nan gaba ma iya gayyato ka a karo na biyu. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na suka taya shirin ya zo muku, sai kuma shi bakon nawa wato Ibrahim Bature Sallama, wanda yake mataimaki ne na musamman wajen watsa labarai daga ofishin mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo. A haka kuma shirin zai tara inasa inasa, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. A yi zaɓen gwamnoni lafiya. Allah ya taimake mu, Allah za a wani shugabanni na gari, tare da fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu